Ga shi ga abin da aka wayi gari.
To amma ai kwanaki kana ta batun cewar duk wannan hali da ake ciki da talakan yake ciki misali, lamari ne na harkokin da suka taɓarɓar harkokin tsaro misali, kuma ka ce za ta iya wa maka ga shi Nuhu Ribadu, ka gan shi, me ka gaya masa?
Wannan duk abin da za mu tantauna da shi, ko da mun tantauna da shi, mutumin kirki ne kuma mutumin arziki ne, kuma na tabbata ina iya yin sa. To amma ba lalle ne abin da na tantauna da shi in fito duniya in faɗa ba. Ba daidai ba ne a matsayina na ɗan siyasa wanda nake da shekaru da dama, nake da gogewa irin ta siyasa.
Wai sha'anin tsaro misali da ya addabi arewa.
Ka fahimta? Wallahi sha'anin tsaro insha Allahu zai inganta, ina tabbatar maka zai inganta. Amma a halin da mutane suke ciki, ku fito, mai girma Ahmad Bola Tinubu, ka fito ka gaya wa mutane, ka taimake su. Mai girma Nuhu Ribadu da irin su Barau Jibrin wanda suke gaban gwamnatin, ku fito ku faɗa Tinubu gaskiya. Arewacin Najeriya muna cikin halin kaka na kayi, amma magana da muka tattauna da Nuhu Ribadu na ji daɗinta, ba don wani abu ba, na tabbata cewa suna wani abu, kuma ya mun rantsuwa ta gaskiya, saboda kuma na san cewa da wahala yi mun wannan rantsuwar akan aikin banza, domin ba bashi nake bin sa ba. Ni a matsayin ɗan Najeriya, ɗan siyasa, amma shi a matsayinsa na mai gwamnati wannan duk harkar tsaro tana hannunsa, wallahi ba zai gaya min ƙarya ba. Kuma na tabbata cewa idan ka bibiyi gidansu tun daga kan mahaifinsa har zuwa kan mahaifiyarsa, ni na san su, kuma na tabbatar cewa wallahi barewa ba za ta gudu ɗanta ira da kai ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Don haka za mu gaya musu gaskiya, kuma kamar yadda ka ce mun tattauna da Ribadu mun yi magana ta gaskiya da riƙon amana, kuma insha Allah za mu ci gaba da gaya musu gaskiya, domin babu shugaban da a duniya ba zan gaya musu gaskiyar halin da talaka yake ciki ba.
Ai shine yau misali in ma ka ɗauke batun harkar tsaro misali, ka ce za ka gaya mai talakan Najeriya yana cikin yunwa, musamman arewacin Najeriya
Ka san wani abu? Wallahi duk shugabannin da ka sani ba Ribadu ba, sun fi mu sanin abin da halin da talaka yake ciki, sun fi mu sanin halin da talaka ya shiga na kaka na kayi. Yau abinci sau ɗaya ya gagare ci. Wallahi ina gaya ma, ni dai a yanda muka yi magana da Nuhu Ribadu, kafin ma in masa wannan magana, wallahi duk ya mun irin wannan maganganun da halin da al'umma yake ciki. Kuma yanda zaka san haka, Buhari sau nawa yake cewa ya san halin da al'umma suke ciki, amma a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Saboda shugaba ina da kunnuwa, sannan shugaba ina da idanuwa. Don haka duk inda kake tunanin shugaba kowanne iri ne, yau a waye gari ya ce bai san halin da mutanensa suke ciki ba, sai dai iya yaudari kansa.
To amma kuma da a ce ai ta haƙurin nan tun lokacin Buhari, ko yaushe a fito a ce talaka ya haƙuri, kai ta haƙuri shikenan haƙuri, kuma an ce shi ya kashe da mu wai.
To baka ji. A'a, ba magana shi ya kashe da mu ba. Haƙuri baya kashe duk wani mutum sai game da ƙarar kwana. Ina so in gaya maka gaskiya. Kuma haƙuri wajibi ne. Larabawa suna cewa alsabur tayyib, alsabur mufutahul faraj. Dukkan mutumin da ya haƙuri, wato buɗi ne na alkhairi da zai zo. Kuma haƙuri bai taɓa saɓawa ba. Haƙurin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama na babu aka waye gari lokacin annabawa, sai ka samu wani ina da ɗinki kamar 90 80 a jikinsa, a rigarsa. Amma ana nan ana haƙuri, ana haƙuri, sai da bitalmani ya cika. Aka wayi gari in ka zo ka ce da sahabbai ma su zo su karɓi bitalmani, sai su ce me za su yi da su? Su alhamdulillah sun yi sababbin ɗinkuna, abinci gidansu gashi nan gwashe-gwashe, su zo su karɓa ma sai su ce me za su yi da su? Kaga haƙurin ne i janyo haka. Ba dan da haƙurin ba, ai da tuni su da kansu ba suke cewa ma'aiki ka ce gudunmawa za ta zo, washe gudunmawa za ta zo daga Allah? Ya ce gudunmawa za ta zo, amma ban zan gaya muku ga ranar za ta zo ba, saboda Allah bai sanar da ni ba. To don haka haƙuri bai taɓa ɓaci ba ga ɗan adam. Duk mutumin da ya haƙuri, wallahi wallahi sai ya ga alheri. Kuma kar ka ɗauka ko ka mutu haƙurin nan da kai, wallahi ranar gobe kiyama sai ka tsince shi.
To ai wani zahiri misali kwamanda, na zahiri talaka tun Buhari an ce ka yi haƙuri, an zo kan Tinubu an ce ka yi haƙuri, an ce ka zaɓi PDP, ka yi APC nan, kuma yanzu gashi an ɗauko wata ita ma ADC misali, hakan za a yi ta tafiya kwamanda tun da zahiri ne aka zo.
Yanzu na farko dai ina so ku gyara halayenku, ku talaka, shine babban abu. Allah subhanahu wa ta'ala bai taɓa canza ga alƙawarin da iwa bawansa ba, amma mu ne muke canza. Yau ko da talaka mu ne da ha'inci, mu ne da cin amana, mu ne da gulma, mu ne da hasada.
Mu ne da dukkan wani abu da ka sani a talaka ina yi. Wannan kuma haramun ne. Mu daina. Wallahi Allah zai ba mu shugabanni na gari, ba sai mun roƙe shi ba. Ubangiji zai ba mu shugabanni na gari. Amma kai ha'inci, ni ha'inci, kai zamba, ni zamba, kai hasada, ni hasada. Ka wayi gari ka ce wai kana so ka ga daidai a rayuwarka, ƙarya kake, kowaye kai wallahi. Don haka ai shugabannin da Allah yake ba mu daidai da halayenmu yake ba mu.
Kaga kuka kenan a daina ma kenan.
A to ko kai kuka ko kai kuka, me zai canza? In ba ku canza ba, Allah ba zai canza muku ba. Allah sai ya dinga ɗora azzaluman shugabanni a kanku.
Ga su sai riƙe akalar talaka, ko ina aka ja talaka ya tafi kwamanda kawai ran zaɓe shi kenan komai ba.
To wannan kuma ya kasance ga rashin wayewar talaka da rashin amana a wajen talaka. Yau in an wayi gari kana ganin talaka fa, oman nan idan za a sai da shi sai a ɗan yayyafa masa ruwa. Sigar nan in za a sai da ita sai a ɗan yayyafa mata ruwa don ta kumbura. Kana kallo shinkafa abin da ake sai a yayyafa mata ruwa. Takin zamani a rushe shi, a kwaɓe, a sa masa yashi a ciki. Aikin wane ne? Waye yake farkewa? Waye kuma yake ƙarawa? Talaka. To kaga idan ka tabbatar da gaskiya da adalci sai ka ce ba zan yi ba. Wannan aiki haramun ne. Kaga ka taimaka kanka, ka taimaka al'umma. Amma da su ake haɗa talakan ake don duk iya shirya yanzu suto suto da ike da kaya ko shinkafa a ringa balle ta ana cire kwano biyu. Waye yake yi? Talaka ne yake yi. Don haka talaka idan bai farga ba ya koma ga Allah, na rantse maka da Allah, wannan matsalar ta shugabanni Allah ya ringa ba mu shugabannin da ba za su yi mana adalci ba kenan. Ba wai maganar APC ko ADC ko menene ko menene ba. Na rantse maka da Allah, haka Allah zai ringa jarrabar mu har sai mun gane cewa laifi muke wa Allah subhanahu wataala yake jarrabar mu da shugabanni marasa adalci.
To yanzu Atiku.